Tunanina ai da ni da ke ba saɓawa.
Wanda ba su da lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Kaji mai gida a bar dai tonawa.
Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Shirin Gari Ya Waye shiri ne da yake zo muku nan kai tsaye daga S Radio. Shirin ya ƙunshi hatsin bara.
Ke ba kya zama da kowa na yarda.
Yana ɗauke da sashen nasiha da kuma sashen walwala, wato daga marubuta.
Ke kishin ki ya ɓaci kowa ya shaida. Amma ni lafiyar zama da ke shi na hanga, shi yasa duk canke-canke ba na dubawa.
A yau shirin namu zai fara ne kamar yadda ya saba muku da shirin daga da shirin nasiha, inda za mu saurari nasiha daga bakin Malama Zainab Sheikh Jafar Adam, inda take bayani akan abubuwan nan guda 20 da ya kamata amarya ta kiyaye don zama da mijinta lafiya.
Amma duba in ka rabu da ni wa za ka yi wa?
Allah ya sa ba amarya kaɗai ba, har uwar gida za ta saurari nasiha.
A'a, dan Allah ki daina zancen ƴan yara, domin ni dai kin san ba
Abu na 14 shine ki gane cewa ki kuma fahimci cewa wai an ce rayuwar aure mai daɗi, to ba fa ana nufin rayuwar da babu wata matsala ba ne ba a cikin ta, ba zai yi ba. Duk gidan da kika gani ana zaune da wance da wani a matsayin ma'aurata, to dole ana samun saɓani ya gifta, dole ana samun rashin fahimta, dole ana samun kaza, ana samun kaza, kuma wannan ba aibu ba ne ba. Inda rayuwa za ta tafi 100% babu matsala, babu rashin fahimta, babu komai a ciki, to ina tsammanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yafi kowane gida cancanta da ya samu wannan tagomashi. Amma muna karantawa, malamai suna gaya mana irin yanayin yadda zamantakewa a gidan annabi wani lokaci saɓanin fahimta yake giftawa. Mata su yi wa annabi wani abu wanda yake zai ɓata mishi rai a matsayinsa na ɗan adam, a matsayinsa na miji, ya ɗauki mataki ya nuna wanda ya ba daidai ba, a nuna mishi ba daidansa ba, ya gyara. Ina jin kun san kissar da mata annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mishi wani ba daidai ba, ya musu hijira, ya musu yaji daga gida ya tafi masallaci sai da wata ɗaya cin sannan ya dawo. Ashe rayuwar aure ana samun saɓani. Da haka kar ki ɗauki irin rayuwar aure da 'yan matan yanzu suke ɗauka da a cikin labaran da ake rubuta musu na ƙanzon kurege, haka rayuwa take, ko ana jin 'yan mata suna cewa mijin novel. Ki ɗauka kawai miji kawai wani mutum ne gashi nan 100% abin da kike so za ki samu, yanda kike so haka zai yi miki, yanda yake kira a waya ɗin nan ana hira, ana chatting, ana me, haka zai tafi 100%. In kika ɗauki haka, za mu ce Allah ya farkar da ke da kuma farkin da kika yi, saboda kin yi mafarki. Dole Hausawa sun ce zo mu zauna zo mu saba. Da haka ki gane rayuwar aure za a samu saɓani, za a iya samun rashin fahimta, amma abin da ba a so shine saɓanin ya girmama ko rashin fahimtar nan ya yi yawa. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci ne shine a hirɗinki da fallasa asirin gidan auren. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Rayuwar aure tana buƙatar sirri. Yanda kika gani shugabanni suna ɓoye sirrika na mulkin inda suke mulka. In suna da wani tsari ko wata ajanda da suka sa a gaba, ba kowa za a san ba sai waɗanda suke umana'u na kusa, wanda an san in sun ji ba za su faɗa ba, za su taimaka ne wurin cimma wannan abin. To ki ba wa gidanki wannan kariyar. Gidan aure ba komai ake fitarwa ba, na daɗi ko na rashin daɗi. Kar ki ɗauka wai ke matsala ce ake so ki koyi, har daɗin ma ba komai ake fitarwa, musamman a irin rayuwar da muke ciki yanzu. Hassada da ƙyashi ya yi wa mutane yawa a cikin zukatansu. Wata wannan farin cikin da za ki zauna kina ba da labari, ke mijinki ya miki kaza, ke kaza yake miki, ke kaza yake miki, ita kuma shi kenan kin dasa mata wutar hassada a cikin zuciyarta, ta fara yaƙa ki kenan sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Ana samun haka da yawa, wanda da kansu ƙawaye ne ko ana ganin aminai ne, wasu ma ƴan uwa a wasu wuraren da zumuncin nan da ya zama gashi nan sai a hankali. Sai kiga suna yaƙan ƴar uwarsu bisa wata hidima da Allah Maɗaukakin sarki ya mata na samun rayuwar aure wadda take da nutsuwa. Ta haka ki san iyakar abin da zaki fitar a cikin zamantakewar aurenki, iya abin da zaki ba da labari. Kar ki kasance kina watsa labarin gidan aurenki ta yanda in an zo za a yaƙe ki to an san inda za a riƙa a kai ki ƙasa cikin sauƙi, saboda kin sa matsalar ki a faranti. Abu na gaba, kar ki ba ma wa third party dama a cikin rayuwarki da matsalarki da mijinki. In na ce third party, ina nufin da ke da mijinki, ke ɗaya shi biyu, to na uku duk da zai shigo a tantance shi. Matsala ba kowace matsala ba ce ake shigar da bakin na waje. Lallai ana buƙatar matsala sai ta zamanto babba wadda ba yadda za a yi, ta fi ƙarfin ki maganinta.
Irin yadda Allah madaukakin sarki ya ce fa ba su haka min ahlihi wa haka min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Da haka irin waɗannan matsalolin su ne ake ganin cewa bari iyaye ko waɗanda suke masu zartar da hukunci a zamantakewar ku ta aure ɗin su shigo, wanda suka san ciwon ku, suka san kimar ku da darajar ku, sannan kuma suke masana ne a abin da ya shafi addini da gogayya ta rayuwa, kuma umana'u ne su, ma'ana aminan sirri ne da za su riƙe muku damuwar da an zo an tattauna. Wannan fa ana magana akan gagarumar damuwa, amma yau da gobe yi ƙoƙarin shanye damuwoyi da alkhairan cikin gidan auren ki sai ki zauna lafiya. Amma in da ƙarami da babba duk sai kin fitar, sannan kuma sai kin shigar da third party duk sanda kowace irin matsala ta gifta tsakanin ku da mijinki, to lallai za a samu matsala. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine kada ki ɗora ma wa a mijinki ko ke da mun yi wannan maganar bukatun da suka fi ƙarfinsa, kuma bukatu masu yawa ko kuma tsadar rayuwa mai yawa da kike so ki cimma a cikin zamantakewa ki. Ina tunanin da mun yi wannan maganar. Abu na gaba wanda yake mai muhimmanci shine kar ki kasance kin yi wasarairai da hakkin mijinki. Ki ɗauka cewa idan aka ce wannan mijinki ne, kuma wannan abin yana da alaƙa da shi, wannan abin hakkinsa ne, wannan abin sunan shi kulawa ga miji, sunan shi sauke hakkinsa, sunan shi sauke nauyin da Allah ya dora miki, to wannan shine mataki na farko na abubuwan da suke sun rataya a kanki bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki. Da haka ko me zai shigo wannan abin, matsalar ‘ya'ya ce, matsalar baƙi ce, matsalar kowane ne shi. Idan ana magana akan yanzu wannan lokacin namiji ne, to lokacin sa ne. In ana magana wannan lokacin miji yana buƙatar kulawa, to a bashi kulawa. In yana buƙatar a yi mishi wasu aikace-aikace, to a yi mishi wannan aikace-aikacen. Ko da hidima ce ta yau da gobe ta cikin gida, ya zamanto miji ya gane cewa shi ne number one a gurinki. Amma in kika zamanto irin matan nan da miji ba su ɗauke shi a bakin komai ba, abin da ya ka iya giftawa na yau da gobe mai sauƙi zai sa ta fita unguwa ba ta yi wa miji girki ba, kawai saboda ana bikin ƙawarta, saboda ana kaza a maƙota, saboda ina kallon fim ne ba na so fim ɗin ya wuce ni, sai ki jinkirta mishi abinci, saboda zan yi wa yara kitso, zan yi wa yara kaza, shi yasa ban yi maka kaza ba. Ya fita ya bar miki aiki a gida ya dawo, ina kazan nan da na bari ai, wallahi saboda zan yi kaza ban yi shi ba. To za ki samu matsala a matsayinki a gurin mijinki, ko da bai fito ya faɗa miki ba, a zuciyar shi za a samu haka, kuma za a iya samun aikin shi ya fassara wannan abin da yake a cikin zuciyar shi. Da haka mijin ke zamanto shine aulawiyyar ki ta farko, yan uwansa da duk abin da yake da alaka da shi ya zamanto sun samu alfarmarsa a cikin abin da za ki gudanar musu na zamantakewa da mu'amala ta aure. Abu na kusan ƙarshe wanda zan rufe da shi shine kar ya kasance ke ɗin nan kina da wata ɗabi'a ko wani hali ko wani aiki da za ki aikata da za ki sanya mijinki ya zamanto ya kyamanci mu'amalar shi da ke a abin da ya shafi mu'amala ta auratayya. Wasu matan suna raina irin abin da za su aikata, suna ganin ba komai ba ne ba, bayan wannan abin zai iya zamantowa dalilin da zai sa miji ya riƙa baya-baya da su abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Sai tana ganin ba wani abu ba, me dan ban yi kaza ba, me dan ban gyara kaza ba, me dan kaza, duk tana ganin ba komai ba ne ba. Amma kuma yau da gobe wannan abin sai ya zamanto babbar matsala ne da kuma ƙalubale a cikin zamantakewarta da mijinta. Kuma daga baya ita ce mai waiwai, mijina bai damu da ni ba, mijina baya kula ni, mijina kaza, mijina kaza, bayan ita ce ta gina wa kanta wannan matsalar a cikin zamantakewarta da mijinta. Ki sani cewa ke ce kaɗai halalinsa. Ko da kina da abokan zama, ke kawai ki kaddara ke kaɗai ce, ki kaddara wa ranki wannan. In kika kaddara wa ranki wannan, wannan yana da wani cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ya kamata mata su sama wa zuciyarsu. Kishi halal ne, Allah madaukakin sarki ya riga da ya halicci zuciyar mace da kishi a ciki. Ba za ka yi wa mace adalci ba ma idan ka ce ta daina kishi, da wanda za ta iya raba kanta da shi. Amma abin da ake so shine kar ki kasance mai zazzafan kishin da har sai ya hana ki samun nutsuwa da kwanciyar hankali ki a karan kanki, ballantana ki samu wa da mijinki nutsuwa. Da haka ki san kanki a matsayin ki na mace, kar ki kasance sha-sha-sha da baki kimanta kanki ba, ballantana ki tunanin miji zai kimanta ki a Dukkanin abin da ya shafi zamantakewar ku da rayuwar auren ku da yau da goben ku da kuma mu'amalar ki ta auratayya tsakanin ki da mijinki. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da ya kamata a ce mata sun lura da su wurin gudanar da mu'amalar su da mazajensu. Kamar yadda na faɗa a farko, lallai magana akan abin da ya shafi yaya za a gyara zamantakewar aure, ya za a samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aure, yaya ne mace za ta samu matsayi a wurin mijinta, abubuwa ne waɗanda suke da faɗi masu rassa da ɓangarori da yawan gaske. To amma na taƙaita akan waɗannan saboda la'alla za mu iya cewa suna daga cikin abubuwan da yau da gobe ake ta'amuli da su, ma'ana suke shiga yau da goben rayuwarmu, ba wasu abubuwa ba ne ba da za a ce wataƙila sai an yi sati kan a riske su, kusan kullum a cikin su ake. Na haka ki kula da wa'innan abubuwan, ki hattara da su, domin lallai yin su yau da goben nan to zai sa ki rage wa kanki matsayi a gurin miji, ko ma ki fitar da matsayinki ko samun soyayyarki a cikin zuciyarsa. Da waɗannan 'yan taƙaitattun kalmomi, saboda duba da lokacin sallar magariba yana karatowa kuma masallaci ne, nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya sanya albarka a wannan aure. Yanda muka haɗu a wannan wurin lafiya, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah kuma ya sanya albarka a wannan zamantakewa ta aure, ya azurta su da zuriya ta tayyiba. ‘Ya'yanmu, ƙannenmu, ‘yan mata da zawarawa da suke a ƙasa wanda ba su yi aure ba, Ubangiji Allah ya azurta su da mazaje na ƙwarai, ya sanya su su kasance mataye na ƙwarai ga waɗannan mazaje na ƙwarai. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To masha Allah, an gaida Malama Zainab Sheikh Jafar Adam. Da fatan an amfana da wannan nasihohi nata da take yi wa mata, ma'ana uwar amarya, amma ina fatan duka mata za su ɗauka a matsayin su ne amarya. Masu sauraro, yanzu lokaci ne da za ku shigo cikin shirin kai tsaye don tofa albarkacin bakin ku game da nasihan da Malama Zainab ta yi kan 08036138569 ko 07025655181 ko 08155517305. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hajiya Zainab, barkanku da asuba.
Barka da shigowa, da muke tare.
Na'am, kuna magana da Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jidda Abuja.
To barka da shigowa.
Da fatan kun tashi lafiya. Ina dan uwana, abokina kuma abokin aikin ku. Da fatan ya tashi lafiya.
Ina nan lafiya lau.
To Ubangiji Allah kara muku ɗaukaka da nisan kwana mai albarka.
Amin ya rabbi.
Na'am. Na saurari nasiha ko jan hankali ko gargaɗi ko azantarwa daga bakin Malama Zainab. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya mata lafiya, ɗaukaka da askakawa ga baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Wannan gargaɗi da ta yi gaskiya gargaɗi mai amfani ga waɗanda yake da suke da imani da kuma tunanin neman shiga ga gurin Ubangiji.
Na'am.
Domin shi da ɓangaren baya amfana ga kowa sai illa mai imani.
Gaskiya ne.
Wato duk wanda aka ce yana da imani, to shi an kira Allah da manzansa in jikinsa ya sanyi.
Haka ne.
Duk abin da yake kuma zai ƙoƙari ya ga ya bashi, ya yi ƙoƙari ya ga ya amfana da wannan abu da aka zantar da mu gaba ɗaya.
Haka ne.
Ubangiji Allah ya barka, Allah ya sanya mata albarka da ita da zirarta da kuma mu masu saurare da kuma mu ba da wata ba gaba ɗaya.
Amin ya rabbi.
Ya sauraron ku Abdullahi Gani suna da jihar Kano, mazaunin da Abuja, da fatan za ta.
To muna godiya, mazaunin Jos da Abuja. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, baban Bilki.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Kuna tare da baban Balki Jabi, unguwar ƴan lambu.
To barka da shigowa. Ka saurari nasiha.
Tun daga jiya zuwa yau bibiyar makarantar malam don sai mu ce
To kamar
tare mu duka ba ta kaɗai ba, har ma da mu mazan.
Na'am.
Mun samu karuwa ƙwarai da gaske. Allah ya saka wa malama da alkhairi, kuma Allah ya saka maku da alkhairi, kuma Allah ya ji kan Malam Jafar Mahmud Adam, Allah ya saka ne makomarsa.
Amin. To ba Bilki kiransa ya yanke bai ƙarasa ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
An tashi lafiya.
Lafiya lau.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
An tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Alhamdulillah, Yusuf ne daga Maraba.
To Malam Yusuf, ka saurari nasiha daga bakin malam.
Ina so yi tambaya ne guda ɗaya.
Allah ya sa mun sani.
Yawa, ana so in mutum zai kwanta barci ya kamata ya yi alwala, ya yi nafila ko raka biyu kamar ka kwanta dai, kar ya zama to maybe ko daga ɗan wani yawon ka ko me dai ka zo ka samu sai kwanci haka. To abin tambaya dai, in mutum ya gama ya yi alwala, ya ko ya samu ya yi sallah ko bai samu ya yi sallah ba, ya je tun bai ma kwanta ba, sai irin ko mutum ya kara yin hutu haka, alwalan ya karye kenan ko ya ne kenan? Shi ne tambaya na, Allah ya sa su gane gaba.
To muna godiya sosai da fatan ran da malam ya zo zai warware maka matsalarka, amma shi abin da ya karya alwala ai a bayyane yake, in za ka iya tashi ka je ka sake alwala, alwala ka ta karye, kai ma ka san wannan. Kawai sabo za ka sake. Assalamu alaikum. Likita, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
Malama, barka da safiya, barka da aiki.
Yauwa, barka da shigowa, ka saurari nasiha malama.
Madalla. Masha Allah, to na ji abin da malama ta faɗi game da abin da ya shafi ɓangaren mata. To gaskiya mata mafiya yawanci mace ko tana da ilimi, wani lokaci idan ta karkashe gani kamar ma ba ta san amfanin ilimin da take yi ba.
Na'am.
To kuma kin ga abin da malama da take koyarwa a nan, to ya kamata mata su ɗauki darasi, su kuma mazan ɗin su ya za su iya tafiya da matan su. Gaskiya maganar ta gaskiya, kamar musamman yanzu nan mace sai ta yi maka abu daga baki da zo take maka go ko kuma sirrin gidanka ta je tana faɗa ma wa'yansu da wannan ma ba su haɗa komai ba, ta sun kawai bayyana aiwa ne a kaza bai yi mini kaza ko kuma yana yi mini kaza. Kinga haka da mutum idan ka faɗa masa alkhairin ka wani lokaci da shiga har ma ya shiga na bakin sa na tafiya a ɓoyen ɗin hakan ɗin ma yana da kyau. Tun da ko abin da ɗaci zan ka bar wa zuciyanka ka gani wannan abun in kana addu'a da zai maka maganin wannan abun idan ta damu.
Na'am.
Idan na alkhairi in ka bayyana alkhairi ai ba wa haramun ba ne, yana da kyau, amma wani idan kana masa alkhairan ka sai ga na abu shi kuma hasada yake shiga masa. To Allah kuma malama da alkhairi ko kuma wa'annan yan jaridu duk inda kuke muke fatan alkhairi da fatan za mu wani lafiya.
To na amin amin likita, muna godiya sosai sosai.
Salamu alaikum.
A rage rediyo.
Lafiya gajiya.
Lafiya lau, barka da shigowa. Ki rage rediyon ki.
Ya aiki.
Lafiya lau.
Ina magana da maman Yusra daga Birni.
To maman Yusra, ya 'yan Durmi da mutane?
Lafiya ƙalau Anti Zainab, kwana biyu.
Alhamdulillah, an saurari gari ya waye.
Ai ko dai mun saurari nasihan malama, Allah ya saka mata da alkhairi, ya ji ɗan tsohonta da rahama, ya ji ɗan namu duka baki ɗaya.
Nasiha. To. Amin ya rabbi. Amin amin.
Gaskiya ta yi nasiha sosai gaskiya.
Na'am.
Ubangiji ka ba mu ikon ɗauka a cikin annabi da Ƙur'ani.
Amin.
Gaskiya dama fallasa sirrin a kyau ko ka ba kyau ko alama.
Amin amin insha Allah.
Allah ka sa kuma mu ji kuma mu yi aiki da shi.
To da fatan amin amin, da fatan mata za su kiyaye.
Allah ya saka muku da alkhairi kuma.
Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. Barka da shigowa, da wa muke tare?
Barka da wannan lokaci, kana tare da Abubakar Lawan Saduwa SK shagali na annabi mai annabi.
To barka da shigowa, ka saurari malama.
Wallahi na saurara, alhamdulillah sosai.
Na'am.
Ni wannan abin zai ji kamar ni take karanta littafi, saboda ni na kasance mai kannai da yawa mata kuma mai auren mata biyu.
Na'am.
Wallahi na karu da abubuwa, kuma insha Allah zan yi ƙoƙarin shigar da wasu nasibin da nake ɗauka a wajen ta zuwa gurin mata na, in Allah da na san zan karu zuwa wani lokaci.
To Allah ya sa a dace.
Amin da annabi, Allah ya saka mata da alkhairi, gidan rediyon wanda ya kafa shi Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ko kuma ma'aikatan gidan kuma kowa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ji kan wanda iyayen su rasu, ya ji kan iyayen su wanda na su rasu kuma Allah ya raba mu da su lafiya da matsayin manzon Allah.
Amin ya rabbi sallallahu
A gode da fatan za a tashi lafiya.
Muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam, barka da shigowa.
Kanki da yake Zainab.
Na'am, da wa muke tare?
Sunana Idris Abubakar Sarkin Makafin Nasarawa daga Nasarawa Local Government.
To ya Nasarawa, ka saurari nasiha.
Na saurari nasiha Zainab Jafar Adam, Allah ya ji ma'aikata, Allah ya mishi gafara.
Amin amin.
Abin da ta faɗa Allah ya sa ya amfani da shi.
Amin ya rabbi.
Saka muku da alkhairi.
To muna godiya sosai sosai. Na ga bari daga kira ɗaya na ƙarshe a sashen nasiha.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
An tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina tare da Ɗayyabu DIG daga Tudun Wada Kefi a jihar Nasarawa.
To Malam Ɗayyabu, ya Kefi? Hello? Hello?
Assalamu alaikum.
Kamar baya tare da mu, kuma iya kiran da zamu ɗaga kenan a wannan sashi na nasiha. Yanzu kuma za mu je ɗaya ɓangaren inda za mu kawo muku littafin daga shirin daga marubutanmu, inda za mu kawo muku littafin Mata'ul Hayat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkamu da saduwa da ku cikin sabon shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa, littafin da Zara Ubaba ya kasa ta rubuta, ni Zainab Yawon Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda ake cewa lalle zaki gundure shi har idan kina da kishiya ki riƙa zargin ta raba ki da mijinki, alhalin ke kika raba kanki da shi. A yau kuma za mu ci gaba. Dole ne mata mu kula da ƙamshi a jikinmu, domin shi kansa ƙamshi yana motsa sha'awa. Baki yana da muhimmanci a kula da shi, domin idan har za ki yi magana a ji tashin wari, lalle za ki ga ko mata ne za su riga kawar da kai, bare kuma mijinki. Sai hammata, uwa uba kuma kwanciya. Lalle mace ta san salo-salon wasanni da za ta zo wa mijinta da shi domin ta gamsar da shi. Muddin za ki ƙosar da shi, babu yadda za a yi ya yi kwaɗayi a waje, balle ya faɗa hannayen kurayen dawa. A gaskiya wasu matan suke sakaci wajen sanya mazajen su bin matan banza. Komai sai ki ji mace ta ce, sai ka ce wata 'yar iska, ni ba zan iya ba. Abinda mu matan gida ba mu gano ba shine su matan wajen da me suka fi mu, mun fi su komai. Namiji zai fi samun nutsuwa akan ta waje, amma sai mu sau bakin zare idan in an auro mana yarinya, ki ji an ce 'yar yarinya ce amma idan ta a bushe ki, saboda ke ba za ki bushe idon naki ba. Ki ba wa mijinki kulawa ta musamman don ki kwato shi daga hannun kuraye. Shuhuda kwanci ta yi filo da cinyar Isa, shi kuma hankalinsa na kan labaran da yake kallo. Ta ga ya sauya, ta tabbatar ya gama jin labaran, ta ce, "Ya Isa." Ya maido duban gare ta ya ce, "Ya aka yi ne matar?" Ta san na yi wa Zuhura alkawarin idan mun shigo Kano za mu kai mata ziyara. Ya ce, "Allah ya kai mu, za mu je." Sun je gidan Zuhuran ɗin, ta kira wayarta ta ba ta adres sosai suka isa gidan. Suna shiga gate ɗin gidan a lokacin suka hango Dini sun yi fakin kusa da su. Ya dubi Isa ya gane shi, suka gaisa. Ya ce, "A'a, ashe kun iso Kano, ya Abuja?" Suka gaisa da wasu yara. Ya ce, "A'a, duk naku ne waɗannan yaran?" Dini ya ce, "Eh, wai za mu kai su gidan su Baffa ne su yi masa weekend." Isa ya ce, "A'a, kai dai kawai ka ce kun kori yara, za ku ji daɗin ku."
Ni ne dariya ya ce Zuhura ta yi murnan ganin Shahuda don ba ta yi tsammanin za su sake haɗuwa ba, don ita duk zancen Shahuda ta sanya su a shirme ne, ta hidima masu sun san ta shigo gidan girma. O Shahuda, labarinki yana matuƙar damuna a rai, har na sanar da maman Shurem, wata marubuciya da muke mu'amala da ita. Mun yi alkawari da ita idan dai mun haɗu zan sanar mata. Sun yi hira sosai da Zuhura labarin rayuwar Shahuda, har Zuhura ta yi mamakin labarin. Sun kuma shirya ranar da za su samu maman Shuren don su kai mata wannan labarin don ta fesa wa duniya. Ƙila ko mutane sun farga da sharrin Mata'ul Hayat. Isa yana zaune, inna na gefen sa tana lazumi. Ya dubi Zuhura ya ce, kullum addu'a ta ki haifa min ya mace, mace kuma kai ko saboda me? Na ga mafi yawan maza sun fi son 'ya'ya maza. Ya ce, to ni na sha bamban da su, kin ga 'ya mace ta fi tausayin iyaye, ta fi imani saboda rauninta, kuma ta fi zumunci. Ni da za ki gaji wata kakata ai da an yi murna. Ta yi murmushi ta ce, wai kana nufin Hajiya 'yar gandu? Don na san dai ba in na yaɗuwa ba. Ya ce, ita mana, kin ga aihuwanta tara duk 'ya'ya mata, ki duba ki ga haɗin kan da suke ciki, ga iyali masu haɗin kai da zumunta. Kwaɗayin hakan ne ya sa ni nima son 'ya'ya mata. Inna Yaɗuwa ta shafa addu'a ta ce, ku dai Allah ya ba da nagari, mace da namijin duk za su iya zama masu zumunci kuma masu tausayi. Suka ce eh, haka ne. Watan aihuwan Shahuda ya tsaya, ranar Juma'a Allah ya sauƙi Shahuda ta haifi ɗanta namiji. Yan uwa da abokan arziki sun halarci sunan, an ci an sha, yaro ya ci suna Muhammadu Sagir, wato sunan mahaifinta, sai ake kiransa da Sadauki. To Allah ya sa cikon addini ne. Tammat bihamdillah, godiya ta tabbata ga Allah, mun gode maka, muna neman taimako, muna roƙon afuwa akan kuskuren da muka yi. Marubuciyar wannan littafi mai cike da ilimantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa, Zara'u Baba Ya Kasai, wato maman Shirin. Allah ya ji kanta da rahama, ya sanya haske a kabarinta, ya saka mata da gidan aljanna, mu kuma ya kyautata ƙarshen mu, amin summa amin. Duka duka a nan nake daɗe muku kafin wannan shiri mai suna Daga Marubutanmu, inda muka kawo muku ƙarshen littafin Mata'ul Hayat, littafin da marigayiya Zara'u Baba Ya Kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawa da Sharif na karanta, nake cewa mu haɗu da ku a wani littafi idan Allah ya kai mu a cikin shirin Daga Marubutanmu. To masha Allah. A nan muka kawo muku ƙarshen littafin Mata'ul Hayat, littafin da marigayiya Zara'u Baba Ya Kasai ta rubuta. Da ni Zainab Yawala Sharif na kasance da ku a cikin farkon littafin har zuwa ƙarshensa. Da fatan kun nishaɗanci kuma kun amfana da littafin. Na fatan idan muka sake kawo muku wani za ku ji daɗin shi. Assalamu alaikum. Rage rediyo da Allah.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, barka da shigowa.
Suna na Yusuf Katsina.
To Yusuf Katsina.
Gaskiya alhamdulillah, mun ji nasihan malama, kuma Allah saka da alkhairi, kuma littafin nan gaskiya alhamdulillah yayi yanda ake so.
To masha Allah.
Shine suke ce tambaye ki wai dama ta daɗe da rasuwa?
Eh, ta haura shekara 2 da rasuwa.
Shekara 6.
2 da rasuwa, littafin ya fi shekara 18 da rubutawa.
Allah dukanta, Allah mata rahama, Allah sa mu cika da imani.
Amin ya rabbi.
Na gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi da ke ma da ke karanta.
So muna godiya sosai sosai.
Da Yusuf Katsina.
Gode Malam Yusuf. Assalamu alaikum, da wa muke tare? Assalamu alaikum. Kaman ba ma tare da wannan mai kira. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hajiya Zainab, barka da asuba.
Barka da shigowa.
Na. Kana da Abdullahi Ibrahim Gani Shine la jihar mazaunin Jos Abuja.
Su mazaunin Jos Abuja, muna godiya.
Kai, Hajiya Zainab, A babbar rana, wannan rana ta zo da albarka, kuma mun samu ƙarshen littafi shi ma da albarka.
Gaskiya ne.
Saboda dama abin da muke ta so mu ji kenan ƙarshen littafin nan, muna ta bibiye da ku, muna ta bibiye da ku, muna ta haƙuri, muna ta haƙuri, ga shi hakurin namu ya cimma ƙarshe.
Gaskiya ne.
Ubangiji wannan marubuciya Allah ya kanta da rahama, Allah ya sa aljanna ta makoma ta daga baki ɗaya da mu da su.
Amin ya rabbi.
Kuma abin da muka ji a cikin littafi na faɗakarwa, Ubangiji Allah ya sa mu amfana da shi.
Amin.
Yadda kuma muka ji na kuskure kuma gabaki ɗaya da mai karantawa da rubuta da mu masu saurara, Allah ya fi mana gaba.
Amin amin.
Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairinsa a wannan rana ta Juma'a, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin amin.
Ranku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos Abuja.
To muna godiya To zai je insha Allah, yana ma ji.
A dai mun da maman nasu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum da wa muke tare?
Magana da Sadi Baba Ruma daga nan Gwarin.
To Baban Ruma, barka da shigowa.
Magana ta lafiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Wato na ji lissafi.
To mun ji.
To ni gaskiya kusan duk kira-kiran da nake na fi sauraron nasiha, amma yau na ji karatun littafin nan ya burge ni.
Masha Allah.
Allah ya saka wa wata ta rubuta da alkhairi, kuma Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Mu masu sauraro, musamman ma littafin da ya kare akan yi wa mata nasiha akan wasu sigogi na gyara da sauransu, to Allah ya sa shi amfani.
Amin amin.
Dan ina so zan ɗan yi magana akan nasihar malama Malam Jafar, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Gaskiya tana yin nasiha sosai, musamman ta ɓangaren mata wajen yadda za su yi wa mazajen su zauna lafiya. To Allah ya sa duka dai su amfani da wannan nasiha.
Amin amin ya rabbi.
Ma kiran da nake so zan yi wa mu maza shi ne, idan mutum yana so matarsa ta riƙa masa yadda yake so, sannan kuma ta faranta masa rai akan dukkanin abubuwan da yake da buƙata, girmamawa, kyautatawa da gujewa ɓata ransa, to tabbas zai ƙoƙarin yin koyi da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zamantakewarsa da iyalinsa.
Na'am.
Da fatan Allah ya ba mu ikon yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamantakewarsa da iyalinsa.
Alaihi wasallam, amin. Amin.
Mu a gudu tare a tsira tare, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin ya rabbi.
Babban Ruma daga nan gwamnati.
Amin. Muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam, na kwana.
Na gajiya, da wa muke tare?
Lafiya.
Lafiya lau.
Suna tare da Hassan kowa na ga wanda munafiki.
Na'am. Dama munafiki bai da daɗin zama.
Wallahi Muna jin daɗin shirye-shiryen ku.
To muna godiya sosai.
Allah ta sa alheri.
Amin ya rabbi.
Wannan marubuciya, Allah ta ɗanta, Allah mata rahama, Allah sa ta huta.
Amin ya rabbi.
Allah gafarta mata, in ta mu ta zo Allah sa mu.
Amin amin.
Ko kuma Allah ƙara guda muku basira.
Amin amin.
Na ce na gode.
To muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam. Da wa muke tare?
Maman Yusra ce ta dawo.
To mama Yusra, da cikin koro bayani ya yanke.
Ai kau dai wallahi, kuma mun ji ƙarshen littafi.
Yau dai an karar da sharhin Shahuda.
Yau dai an ƙara dama, ai ina cewa Shahuda mutum ce, Shahuda mutum ce, to ga yau Shahuda har ga sunan ɗanta mun ji.
Har kun ji Muhammadu Sagir, sai dai ban san ko kun je suna ba.
Ana kiran shi Sadauki.
Na'am.
To Ubangiji ya ji kamar rubutiyar da Allah ya rahama mata.
Amin ya rabbi.
Ko kuma Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba da kuma ikon a kawo mu wani littafin mai daɗi wanda za mu ji kuma mu ƙari da shi, wannan ma mun ji mun ƙari da shi.
Insha Allah Monday sabon littafi na nan zuwa.
Haƙuri wa mai
Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da aiki, barka da safiya, kina magana da Maimuna mai kwai ne tudun wada Kesi.
To malama Maimuna mai kwai, da fatan dai kiras ɗin kwai na yana kofan yasar radio yanzu haka.
Yana nan.
To ya aiki, kun saurari Kun saurari shirye-shirye?
Na? Eh, na ji shirye-shiryen wa'azin da aka yi, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Amin ya
Sai kuma wannan littafin da aka zo ƙarshen shi, Allah Ubangiji Ya ji kawo wanda ta karanta littafi don Allah ya sa ta huta wanda ta rubuta.
Amin amin. Wacce ta karanta ma ai tana so Allah ya ji kanta. Wacce ta karanta ma tana so Allah ya ji kanta.
Ba yanzu ba, to ke kuma da kike ƙoƙarin karantawa, Allah Ubangiji ya saka da alhairi.
Amin ya rabbi.
Mutanen Tudun Wada duka suna gaishe ki, musamman mutanen gidanmu.
Gaskiya ya kamata wata rana in zo wuni Tudun Wadan na aje min dai madidi da To da kwai.
Da kwai. Da indomi.
A ban da indomi, da madidi dai.
To shi kenan.
Na gode.
To Allah ya sa da ki tashi lafiya.
Amin ya rabbi. Salamu alaikum.
Alaikum assalam, ina kwana?
Na gajiya.
A kalau, kina magana da Siyaman Daɗi.
To Siyaman Daɗi, yau kin zo jin ƙarshen littafin Shuhuda ne?
Wallahi na ji ƙarshen littafi.
To masha Allah.
Ni ban taɓa shiga farin ciki ba irin na yau.
To saboda Shuhuda ta aihu ko dan me?
Eh, saboda an gano Shahuda mutum ce kuma gashi ta aihu. Kai, abin da ya mun farin ciki.
To masha Allah.
Muna godiya sosai, Allah ya ji kan wadda ta rubuta littafin, Allah ya sa makomanta aljanna.
Amin ya rabbi.
Ku tashi lafiya, ke kuma Allah ya biya miki bukatun ki na alkhairi.
Amin amin ya rabbi amin. To Siyaman Daɗi, muna godiya sosai. Salamu alaikum. Direban tifa, barka da shigowa.
An ta lafiya.
Lafiya lau.
Kina magana da Soja Yelo, direban tifa da ke nan Iduya.
To masha Allah, ka saurari nasiha da kuma ƙarshen.
Na saurari malama ɗazu, ina ta kira kuma Allah bai sa ta shiga ba sai yanzu. Eh, Ubangiji Allah ya saka mata da alheri, gaskiya muna ƙaruwa da ita wannan nasiha da take mana.
Masha Allah.
Eh, dai Allah ya saka mata da alheri, kuma da kuke kawo shirye-shiryen nan Allah Ubangiji ƙara muku basira.
Amin amin.
Madalla, na gode, kuna magana da Soja Yelo, direban tifa da ke nan.
To muna godiya sosai sosai, da fatan za a gaida 'yan Iduya har zuwa General Idu. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ina kwana a cikin nan?
Na gajiya, da wa muke tare?
Tashi lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina magana da Maman Bashir daga Abisa.
To Maman Bashir, da fatan an saurari nasiha da kuma littafi.
Saurari nasiha Malama Zainab. A gaskiya muna karuwa, mun karu da wannan nasiha.
Na.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunta na alkhairi.
Amin amin.
Allah kuma ya ji kan mahaifanta.
Amin.
Mun saurari kuma shirin littafin Shahuda.
Na.
A yau littafi ya zo ƙarshe.
A littafi yau ya ƙare.
A gaskiya mun ƙaru da wannan littafin, da fatan za mu yi amfani da abin da muka saurara wanda ke ciki.
To amin amin.
Ina godiya sosai, saka muku da alkhairi, Allah ya ji kan wannan marabuciyar.
Amin amin.
Allah ya saka muku da gidan aljanna, ke kuma ke karanta. Allah ya biya muku bukatun alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin amin ya rabbi, muna godiya sosai sosai.
Muna godiya sosai, da fatan za ku tashi lafiya. Ba ni son kuma ya zo magana kawai.
Na.
Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara gidan wannan gidan rediyon nan albarka.
Amin ya rabbi, muna godiya sosai.
Muna godiya sosai.
Mun gode. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina magana da Ashirur ne ta ma.
To Ashirur, ka saurari nasiha da littafi.
To wallahi gaskiya abin yayi, Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da sa'a.
Amin.
Ke ma Allah Ubangiji ya biya miki bukatun ki na alkhairi.
Amin amin.
Ita kuma marigayiya Allah ya jikanta.
Amin ya rabbi.
Yawwa, fatan alkhairi.
To insha Allah muna godiya sosai sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa.
Malama Zainab, barka da
Yawwa, da muke tare?
Da Abdullahi da Muhammad.
To Malam Abdullahi, ka saurari nasiha da kuma littafi.
Gaskiya ne ko kan alkhairi ne kawai a gare ku, saboda wannan kirarin da kuke S Radio Rutsin kan dutse ba ta fito ba sai da take a gaskiya wannan magana gaskiya ne. Ba muna da tabbacin haka saboda kuna da kwarewa ta kowanne fanni, sai dai mu ce Allah ya jagoranci kawai.
To muna godiya. To muna
Musamman irin wa'azukan da kuke mana, muna jin daɗin
To muna godiya sosai sosai.
su. Allah ya saka muku alkhairi.
Amin ya rabbi.
Gudunmawa. Masha Allah.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ina magana da Alhassan na Hadiza da Kande, shugaban masu mata biyu, maji daɗin Maimuna mai kwai a nan Kefi, Nasarawa State.
Gaskiya ne, to muna gaida Hajiya DJ da Kande da kuma mai kwai ɗin.
Maji daɗin Maimuna mai kwai ba?
Ne ita ma ai muna gaishe ta saboda ta mu alƙawarin madidi in na zo Kefi. Da haka yanzu dole ne in nemo hanyar zuwa tudun wadan Kefi.
Kai, ya ayyuka?
Lafiya lau.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryen Ubangiji Allah ya samu kamun ku da alheri.
Amin amin.
Mun ji wannan nasiyan da aka yi, Ubangiji Allah ya saka da alheri, kuma wannan abin nan da aka karanta gaskiya abu ya yi kyau, ita ma wanda take karantawa da wanda ta rubuta, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Amin ya rabbi.
Yawa wannan nishaɗin da kuke samu cikin da safen nan muke jin daɗin nan, Ubangiji kuma Allah ya faranta muku rai kuma.
Amin amin.
Da fatan za ki tashi lafiya, Hajiya.
Insha Allah, muna godiya. An gaida mana mutanen Kefi gabaki ɗaya. To a ɗan rage rediyo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam.
Anti Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ina magana da maman Abba daga Kabusa.
To mama Abba, barka da shigowa.
Yawwa. Gaskiya mun ji nasiha. Allah ya saka wa malama da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifinta, Allah ya gafarta mishi.
Amin amin.
Yawwa, mun ji ƙarshen littafi kuma.
Yau littafi ya zo ƙarshe.
Gaskiya shaho da yau an ga littafi, ya Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya ji kan maman Shiraim, Allah ya gafarta.
To amin ya rabbi.
Yawwa, Allah ya haska banci mu ma, Allah ya sa mu cika da imani.
Amin amin. Gaskiya ne, amin. Muna godiya.
Da fatan za a sake sa mana littafi.
Insha Allah ranar Monday muna tare da sabon littafi.
Amin ya Allah, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin amin.
An shaida duram duram na ka tarawa.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa, da muke tare? Na'am?
In M Ibrahim.
To muna tare da kai, da fatan ka saurari nasiha da kuma littafi. Hello? Ce kamar layinsa yana yankewa, bari mu je ga kira na gaba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaiki salam. To. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ina ana ta Zainab.
Ina gajiya, barka da shigowa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
To mun ji littafi fa. Ƙarshen littafi. Saka da alkhairi, Allah ya ci kan wanda ta rubuta littafin nan.
Amin ya rabbi.
Allah mata rama, Allah ya gafarta mata.
Amin ya rabbi.
Mun ji da siyar malama ita ma, Allah ya ci kan mahaifinta, Allah mata rahama, Allah ya gafarta mata.
Amin.
Allah Ubangiji ya sa ku samu mana littafi mai kyau irin wannan ku sa mana.
To amin ya rabbi.
Da baba Amina ce daga Marawa Tudun Bauchi.
To maman Amina, muna godiya sosai.
Yawwa, to sai ya ce na kira ya fita na Zainab ba samu ba, sai yanzu Allah ya yi.
Allah sarki, mutanen ne suna da yawa, ga kuma wayoyin ba ɗaya bane kawai, duk wanda hannu ya kai kai ake
Allah ƙara ɗaukaci maka ai wannan matsayi gidan rediyon nan.
Amin.
Allah mika Allah cikin magabata.
Amin.
Sai an jira.
Na gode sosai sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka da shigowa.
Tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ana Hajara Muhammad.
To malama Hajara Muhammad, Kin saurari nasiha da kuma littafi.
Wannan littafi Allah ya cikin wani.
Amin amin.
Allah ya ba shi ladan karantawa.
Amin.
Allah ya kara musu ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ya ji ƙarfi kuma amfana. Allah ya sa na gaba a sa mana littafi. Daɗi.
To amin amin. To muna godiya sosai sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da shigowa.
Da fatan kun tashi lafiya.
Lafiya lau, da wa muke tare?
Ina magana da Awwal Yawo da ke nan Afirka wuta mishi.
To ka saurari nasiha da kuma littafi.
Allah ban samu sauraron shirin nan ba, amma dai ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya da fatan za a riƙa kasancewa da mu.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo mai albarka.
Amin amin.
Na gode.
Muna gode ne. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Hajiya Zainab.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
An tashi lafiya.
Lafiya lau.
Na gajiya. Mama Ali ce daga Bano. Sai ranar da muka magana da ke ban ƙara samun ku ba sai yau.
To Mama Ali, gashi kuma kin fi kowa kusa da mu daga nan nan bana. Na san idan na fito na ihu za ku jiyo muryana.
To za a yi wani shirin sai na kira amma ba na samu.
To ikon Allah, to da fatan dai.
In ta kira, in ta kira, kira ba ta shiga.
Ko ba ta ma shiga ne, ba wai ba a ɗaga ba ne?
Ba ta ma shiga.
A'a.
Ba ta tafi ta yanki, ta tafi ta yanki.
To ba mu san matsalar da take jawo haka ba.
Mun ji da sihar malama yana Ubangiji Allah rubuta lada, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Kuma masu sawa Ubangiji Allah ba ku lada abu. Allah ya sakamako na alkhairi.
Amin. Amin ya rabbi.
Mun ji kuma labarin shahida an ji ce.
Yau an ƙare.
Wannan wa'azuzzuka da aka bar a ciki da addu'o'i, Ubangiji Allah sa mu amfana a ciki.
Amin ya rabbi.
Kuma wurin ya Allah zukanta, Allah gafarta.
Amin amin.
Irin wannan rubutu sai ake so ai wanda mutane za su ƙaru, za su samu lada, ba irin rubutun da za a yi ba a ba da 'ya'yan jama'a ba. A shugabantar da wasu mata ne wanda suna abin arziki a tura su aka hanya ta mara kyau.
Haka ne, kin san mawallafan da akwai hukuma mai tace littattafai, don haka littattafan da suna da nagarta.
Daga mazaje su har iyayen su da kansu duk abin ya gurɓace musu.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne littafi mai kyau, shi ne Allah yake so. Abin da za ka yi na faɗakarwa ne, na azantarwa ne, to Allah ya shi.
Haka ne. Amin amin.
Ubangiji Allah kuma ya ƙara da ƙara.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah rufa asiri. Wa kula da kowa da kuke yi. Allah ƙara lafiya.
To amin. Amin.
Allah ya zura aiki.
Amin amin.
Allah mahaifa in Allah ta ita ta Ubangiji Allah ƙara mata lafiya da nisan kwana. Allah ƙara mata imani da san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin amin.
Gaba ɗaya mu da mu da ku gaba ɗaya mu.
Amin amin.
Mu sa mu gaba da duniya lafiya.
Amin amin. Na gode sosai da fatan Allah ya sa a riƙa sa.
Eh, har zai so da akan magana guda ɗaya.
Na'am.
Duk wanda ya kira kuka ji ya ɗaga rediyo ba ku ke kai ku ganki wayan shi. Shi ne mafi a'ala. Kuma sai sake buguwa ni haka to ni ba zai bugo sai ya irin haka sun ga ba daɗi.
To gaskiya ne, muna Haka ne.
godiya. Jama'a.
Muna godiya. To muna godiya sosai sosai. Amin amin. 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 Na gode sosai ni ma. Da fatan dai wayarki zai riƙa shigowa, muna nan nan makota daga Banis zuwa Faraku. In na ihu za a ji ni amma waya sai ta ki ba da dama. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaiki salam wa rahmatullah, da wa muke tare?
Anti Zainab, an tashi lafiya?
Lafiya lau, da fatan ke ma haka.
Wallahi kina tare da Bilkisu daga Asokoro.
To Malama Bilkisu, ya Asokoro?
Wallahi muna nan kalau, mun saurari nasihar Malama Zainab, mun saurari lissafi gaba ɗaya. Mun wa'azantu.
To masha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa mu wani lafiya.
Amin amin Malama Bilki.
To sai an jima.
To muna godiya Malama Bilkisu daga Asokoro. So assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam, barka da shigowa.
Ana Anti Zainab, an
Na gajiya, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah. Mama Aslam ne daga Lugoi Bansi.
To Mama Aslam, ya 'yan Lugoi?
Wallahi lafiya. Yau na yi mutum ɗin nasiha ba mu tashi da wuri ba.
To.
Sai na ci ƙarshen labarin Shahuda.
To an dai saurare shi an fahimci abubuwa.
Gaskiya muna godiya a gare ku.
Shi ma ƙarshen labarin Shahuda ai wani nasiha ne na daban. Masha Allah, amin.
Mu da ku Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi.
Amin amin.
Allah kuma ya ji kan marubuciyar nan.
Amin.
Muna godiya a gare ta, muna miƙa mata gaisuwa, Allah ya kai mata kabarinta.
Amin ya rabbi.
A tashi lafiya.
Muna godiya sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi.
Gurguje Zainab Yawale, kina tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ki daga nan Mabushi Abuja.
To SIB, yau me ya Kano nan ba kuwa?
Yau na ji kuta wallahi Malama Zainab, yau ban ji komai ba, kawai shigowa ne in muku fatan alheri.
Kenan yau baka ji ƙarshen littafin Shuhuda ba.
Wallahi zan dai sami, kun ce za a same shi a TikTok, zan samu da jin
Eh, za ka samu a Nasir Suleiman Sale inda muka karkare.
Ki tashi lafiya.
To amin, muna godiya. Lalle yau SIP ƙarshen littafi ya wuce, ka ji da dai da ka bibiye mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, da wa muke tare?
Anti Zainab, barka da safiya, barka da aiki.
Na gajiya, ya aiki, ya iyalai?
Alhamdulillah, kina magana da Isa Musa, ina kiran ki daga Gwarin Ba.
To Malam Ishaq, ya mutanen Gwarin Faka, saurari nasiha da ƙarshen littafi.
To alhamdulillah, gaskiya mun ji nasiha, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi.
Wannan gidan rediyo Allah ya ɗaukaka.
Amin amin.
Kuma abin da muke ji cikin nasihohin da ake yi cikin wannan littafi, Ubangiji Allah ya ba mu ikon amfani da shi.
Amin amin.
Ya kamata sauraron da muke kai ya zama kawai muna sauraro ya tashi, ba abin da ake ɗauka. Ya kamata a ce mutum ya ɗauki wani abu daga cikin abin da yake saurara.
Gaskiya ne.
To da fatan za ku tashi lafiya, Anti Zainab.
To muna godiya sosai sosai. So, salamu alaikum. Ina ga kira na ƙarshe kenan da ya kamata a ce ya daga. Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Aiki ne, barkan ku da asuba.
Barka da shigowa, da wa muke tare?
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
To masha Allah, gaskiya mun saurari littafi, littafi yayi daɗi sosai. Alhamdulillah, muna godiya da fata alkhairi.
Masha Allah, ma muna godiya.
To masha Allah, tashi lafiya.
To alhamdulillah, mun gode sosai sosai. Bari mu daga wannan mu ƙara shi kiran shirin da shi. Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Barkanki da Barka da shigowa, da wa muke tare?
Alaikum salam. Amina Abdullahi daga Gwagwa.
Amina Abdullahi daga Gwagwa.
Sannu.
Yau wasanninki Amina.
Mun saurari nasiha daga Malama Zainab.
To masha Allahu.
Mun gode, Allah saka da alkai.
Amin amin.
Ina gaishe yayana Nasiru.
To muna amsawa. To Amina Ibrahim daga Gwagwa, muna amsawa, babanki Nasiru yana jin wannan gaisuwa. Salamu alaikum. So, masu sauraro, kuma duka-duka iya abinda zan iya kawo muku kenan a wannan safiya ta Juma'a. Safiyan da muka karkare littafin Mata'ul Hayat. Inda idan Allah ya kai mu ranar Litinin za ku je mu da sabon littafi a cikin shirin daga marubutanmu. Kuma a yau Juma'an dai ne muka karkare nasihan ita Malama Zainab, inda shi kan shi dai Litinin ɗin sabon nasiha za ku saurara. Kar ku manta, ni Zainab Yawala Sharif na gabatar muku da shirin Gari ya Waye. Da fatan za ku riƙa kasancewa da mu. Wanda ba su samu sauraron shirin baki ɗaya ba za su bibiyi wannan shiri a Nasir Suleiman Sale da ke kan TikTok. Haka za a iya samun mu a YouTube a Salula Multimedia, inda kai tsaye za ka samu wannan shiri. Haka kuma a Facebook a Nasir Suleiman Sale ɗin za ka samu wannan shiri kai tsaye.
Mu kasance da ku a ranar Litinin domin jin mu da sabon shirin Gari Ya Waye.
Lafiyar zama da ke shi na